Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 3 na wannan course ɗin, wato cryptocurrency, wato inda nake koya muku yanda za ku fara crypto trading from A to Z. Daga kai ko da baka taɓa sanin menene crypto ba, in Allah idan ka bibiye mu from A to Z za ka fara crypto trading, baka buƙatar wani academy, nan shine academy naka. So ba tare da ɓata lokaci ba, in ba ku manta ba, previous video mun yi bayani game da cryptocurrency da kuma crypto transaction, wanda na gaya muku is very very important matuƙar kana so ka fara harkan crypto trading. So a wannan bidiyon za mu yi bayani ne game da menene crypto trading. Tunda mun san crypto transaction, menene crypto trading? So in baka kalla part 1, 2 zuwa wannan part ɗin baka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, zaka ga playlist na wannan course ɗin, ka je ka kalle su saboda ka fahimci ina muke zuwa. So a taƙaice, menene crypto trading? Za ku ji da yawa daga cikin wayanda suke so su koyi crypto, abin da suke so su koya shine crypto trading. Shine mafi yawan mutane abin da suke so su koya kenan. Me yasa kuma mutane suke so su koyi crypto trading? Saboda ana samun kuɗi sosai a crypto trading. Kun fahimci me nake cewa ai? So a taƙaice, menene crypto trading? In ka ji an ce crypto trading, da zaran ka ji an ce wato crypto trading, abin da ake nufi kawai shine yanda za ka yi buying ko kuma yanda za ka yi selling cryptocurrencies. Kun gane ai? Kuma menene goal naka, menene manufanka idan ka yi buying ko ka yi selling wannan cryptocurrency ɗin? Domin ka samu riba. Misali, kana da 100,000, ka yi amfani da shi ka siya cryptocurrency, ka yi zaɓi wani cryptocurrency, maybe Bitcoin haka. In ka zaɓi Bitcoin, ka siya ko ka siyar domin me? Ka samu riba, 100,000 ka ya koma 500,000 ko makamancin haka. Shine goal na kowa. Ba wai ka siya ka yi trading domin ka ɓarar da kuɗinka ba. Haka ne? Shi yasa ya kamata mutum ya tsaya ya koye shi, kuma in Allah ya yarda abin da muke yi kenan a wannan course ɗin. Kun fahimci me nake cewa ai? So in ka ji an ce crypto trading, kawai shine yanda wato buying da kuma selling cryptocurrencies. Kamar yadda kuka sani, cryptocurrencies na da yawa, akwai thousands of cryptocurrencies. Kun gane ai? Duk wayannan da kuke gani duk currencies ne. Kun ga yanzu gashi nan, kamar yadda kuke gani, wannan buy, wannan sell. Kun gane ai? Zaka iya buying, zaka iya selling. Ba shi kaɗai ba, akwai currencies da yawa, akwai cryptocurrencies da yawa. Kamar yadda kuke ganin, ka je more, ga su nan. Misali wannan yanzu akwai meme coins, akwai, kun fahimta ai? So menene goal naka na koyan trading ɗin? Goal naka guda ɗaya ne. Menene goal ɗin kuma? Shine ka yi making kuɗi a wannan harkan crypto ɗin. Kun fahimta ai? So shi yasa na ce muku crypto trading shine mafi yawan abin da mutane suke so su koya. So kuma ta yaya ake making kuɗi a wannan cryptocurrency trading ɗin? Domin in kana so ka fara harkan crypto trading, dole sai ka san yaya ake making kuɗi a wannan crypto, wato a trading ɗin. Yanda ake making kuɗi a crypto trading ɗin shine traders, wato kai yanzu in mun gama wannan course ɗin zaka zama trader, zaka iya trading makamancin haka. Kai yanzu as a trader, me zaka yi? Abin da zaka yi shine zaka yi abin da ake kira analysis. Zaka yi analyzing market, which in Allah ya yarda za mu koye shi a wannan course ɗin. Zaka yi analyzing market. In kai analyzing market domin ka san wato market zai tashi ne ko zai sauka ne. Saboda kamar yadda kuka sani, duk wani currency, duk wani crypto da kuka sani yana hawa yana sauka ne. Yanzu da za mu duba, za ku ga cewa price ɗin nan me yake yi? Zai riƙa hawa yana sauka ne kawai. Ya je price ɗin ya ƙaru, ya ragu, ya ƙaru, ya ragu. So hawa da saukan nan da yake, market fluctuation ɗin nan da yake yi, yanda ake samun kuɗi kenan. Kai as a trader za ka yi analysis domin me? Ka gane shin market zai tashi ne ko market zai sauka ne. Kun fahimta ai? Market zai tashi ne ko market zai sauka ne? Za ka yi analysis ne a chart. Za mu koyi shi baki ɗaya. Za ka yi analysis. In ka yi analysis, analysis naka ne zai ma interpreting wannan. Misali, yanzu mun ɗauki wannan currency ɗin, muna so mu siya ko muna so mu siyar. Analysis da za mu yi shine zai mana interpreting cewa okay, yanzu da price yake nan, price zai kai nan kamin yau, kamin ƙarshen yau price zai kai nan. So kaga me za ka yi a nan? Za ka yi buy. Za ka yi buy wannan ne. In ka yi buy, yana kaiwa nan sai ka fita market ɗin. Ka riga ka yi analysis cewa ƙila in ya kai nan zai sake gangarowa, saboda ka san cewa dai market tafiya yake yi, irin bai zama wuri ɗaya. So ka riga ka yi analysis, daga nan za ka yi buy, in ya kai nan sai ka yi sell ko makamancin haka. So wannan shine hanyar da ake making kuɗi a wato crypto trading. Kun fahimta ai? In kai analysis, bari na muku misali wurin da ake analysis sosai, shine wannan Trading View. Wayanda suke wato bibiyan mu a forex trading course namu za su san me nake cewa. In kana so ka koyi forex, muna da course ɗin shi ma, ka duba cikin playlist namu. So misali yanzu nan, misali yanzu idan na zo nan haka na yi searching, misali in ce na yi searching Bitcoin.
Sorry, bari mu yi searching Bitcoin. Bari mu searching Bitcoin. Yanzu Bitcoin ɗin nan, yanzu mun yi searching Bitcoin USD. Nan za mu iya zuwa mu yi analysis. Kun gane ai? Za mu iya zuwa mu yi analyzing market, mu gani shin Bitcoin zai tashi ne ko zai sauka. Kun gane ai? In mun yi analysis ɗin, zai mana interpreting, wato zai mana bayanin kasuwan. Domin wannan da kuke gani kasuwa ne, price ɗin nan kasuwa ne. So analysis namu ne zai mana bayanin kasuwan, ina kasuwan zai je, shin zai sauka ne, wato zai faɗi ne, ko zai tashi ne. In zai tashi, za mu yi abin da ake kira buy domin mu yi making profit. In kuma zai sauka ne, za mu yi abin da ake kira sell domin mu yi making wato profit. Kuma ana amfani da abin da ake kira technical analysis ne. Za ka amfani da technical analysis ko kuma indicators. Mafi yawa indicators wasu suke amfani da shi, amma a wannan course ɗin koya muku yanda za ku yi analysis da kanku ba tare da kun yi depending ma indicators ba. Domin in ka iya abu da kanka, ya fi daɗi, wato za ka fi jin daɗin trading ɗin. Kun fahimci me nake cewa ai? So a taƙaice kenan. So za ka iya yin buy, za ka iya yin sell a abin da ake kira crypto trading. So ta yaya ake wannan? Kai as a trader, kamar yadda nace, za ka yi analyzing market, ka gani wannan coin ɗin. Farko ma za ka ɗauka wani coin kake so ka yi trading, wani coin kake so ka yi buying ko ka yi sell. Akwai varieties of coins, akwai coins da yawa, akwai Bitcoin, Ethereum, wanne duk wanda kake so za ka samu. In ma meme coin za ka yi trading, duk za mu zo mu kai kansu. Za ka zaɓa ne. Misali, mun zaɓi wannan, mu ce za mu yi trading CAT. In mun zo ko za mu yi analysis ɗin CAT ɗin nan ne, ina market zai je, zai je sama ne ko zai je ƙasa. So based on analysis namu, mun yi analyzing, zai gaya mana cewa okay, market ɗin zai je sama ne. Zai je sama, me za mu yi? Za mu yi buy. Kun gane ai? In zai je sama, za mu yi abin da ake kira buying. In kuma yin analysis namu ya nuna mana cewa wato market ɗin zai je ƙasa ne, me za mu yi? Za mu yi abin da ake kira wato sell. In mun yi buying, in market ɗin ya je sama da mu, za mu cire profit. In mun yi selling, in market ya je ƙasa da mu, za mu cire profit. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. Sai kuma abu na gaba shine za ka iya amfani da wato Trading View. Shine mostly wannan platform ɗin, wannan Trading View ɗin nan shine mostly wato mutane ke amfani da shi suna analysis. Duk za mu koye su in Allah ya yarda. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. Sai kuma abu na gaba shine ku san cewa shi crypto trading ya kasu gida daban-daban ne. Kun gane ai? Crypto trading ya kasu gida daban-daban ne, ya danganci wanda kai kake so ka yi. Kun fahimta ai? Gida daban-daban, me nake nufi? Akwai wato spot trading. Akwai spot trading, wato inda za ka yi buy instantly kawai. Instantly ka yi buy, automatically za ka jira ne in market ya tashi. Menene spot trading kawai in summary? Za mu zo mu kai kansu, but in summary, in ka ji an ce spot trading, me ake nufi? Shi spot trading a crypto shine, misali yanzu nan, misali yanzu wannan kasuwan ina ganin cewa zai tashi. Misali, ina tunanin zai tashi, na analysis zai tashi. Idan na yi buy a nan, da market ɗin zai riƙa gangarawa ƙasa, kuɗina zai riƙa raguwa, amma kuɗina ba zai tafi gabaki ɗaya ba. Ban san ko kun fahimci me nake cewa ba. Ba zai mun wiping kuɗina gabaki ɗaya ba. Kun gane magana na? Like, ba zai mun wiping kuɗina ba. Akwai transaction da zaka shiga yanzu, inda a ce zaka yi buy a nan, sai kake tunanin market zai je nan. Kun gane ai? Idan kana tafi, idan market ɗin bai je sama da kake tunanin zai je ba, yake ta zuwa ƙasa, kuma buy ka yi, kuɗinka zai ta tafiya. Da zaran ya kai, kuɗinka ya kai zero, za a fitar da kai daga kasuwan. Wato zai zamto kamar irin wato baka da komai, ko da 1 million kake da shi a cikin account naka, kuɗinka zai koma zero. So shi spot trading ba haka yake ba. Shi spot trading yanzu da za ka yi buy a nan, ko da kuɗinka ya koma zero, still kana da coin ɗin. Da coin ɗin nan yanzu mun siye shi a nan, idan ya koma ƙasa, kana da 1 million, sai kuɗinka ya koma zero, coin naka na nan. Da zai sake tashi kuma ya dawo nan, kuɗinka zai tashi daga zero kuma ya koma inda wato price ɗin ya kai. Spot kenan. So spot ya fi wato risk free, duk da cewa shi ma yana da risk, zamu zo mu kai kansu, but ina so ku fahimta cewa shi spot wato baya cinye ma kuɗi gabaki ɗaya. Kun gane ai? In kai buy a nan, in market ɗin ya tashi da kai, za ka samu profit. In market ɗin ya yi dropping, kuɗinka zai riƙa raguwa as value na coin ɗin na zuwa ƙasa. Misali, ka siya coin ɗin lokacin coin ɗin yana $1 misali. Idan coin ɗin ya koma $0, kuɗinka ma zai koma gabaki ɗaya, zai koma zero. Kun gane ai? Amma idan coin ɗin ya fara tashi kuma, kuɗinka zai sake fara dawowa. Wato kuɗinka ba wai ya tafi ne abadan Bai wai ya tafi completely ba, kun gane ai. So zai sake tashi kuma idan har coin ɗin ya tashi. To wannan shine spot trading. Ba irin wannan kadai ake da shi ba. So spot trading is the safest abun nan trading a harkan crypto. Mostly ma za ga malamai sun fi yadda cewa mutum ya yi spot trading. Kun fahimta ai. Sai irin trading da ake da shi na gaba shine margin trading. Margin trading. A margin trading, menene margin trading? Shi margin trading za ka yi borrowing capital ne. Za ka yi borrowing wato kuɗi ne daga broker naka ko makamancin naka, ko kuma daga exchanger naka misali. Ka yi borrowing kuɗi, high amount of money, domin me? Ka ɗauki ka yi placing trade. Kun gane ai. Amma wannan yana da matuƙar risk sosai. Domin me? In kuɗinka, in misali ka yi buy a nan, ya tashi, ya ɗan yi dropping, in yayi dropping fiye da kuɗinka, kuɗinka ya tafi banza kenan, wato sai dai ka sake sa wani kuɗi. Kun fahimci me nake cewa? Kuma wannan is as good as gambling. Mafi yawan malamai ma sun haramta wannan margin trading ɗin. Kun fahimta ai. Sai trading da ake da shi na gaba, wato a crypto trading, wato shine futures trading. Futures trading is just like irin ka ce kana betting ma future price ne. San ko kun fahimta ba, wasu za su ce ba haka ba. But the thing is, futures trading is as good as kana betting ma future wato price ne. Misali yanzu za ka iya zuwa ka yi bet ka ce okay, ka yi betting ka ce wannan price ɗin, price na nan, sai ka yi betting ka ce price ɗin zai tashi ya dawo nan, sai ka yi buy. To in ka yi betting cewa price ɗin zai tashi ya dawo nan, in ya dawo nan za ka san profit da za ka samu. In kuma ya sauka, za ka yi losing kuɗinka gabaki ɗaya. So da ka riga ka yi betting cewa zai tashi zuwa nan. Kun fahimta ai. Wannan shine futures trading. Mafi yawan kuma traders da kuke gani online duk futures trading suke yi. Duk da cewa spot trading ma ana samun kuɗi sosai, amma kun ga futures trading gaskiya ana samu wato kuɗi sosai. So futures trading kawai abin da zaka ɗauka shine kana predicting future ne. Kana predicting future price movement. Kun fahimci me nake cewa ai? Predicting future price movement. Ina fatan kun gane, of a coin. Kun fahimci me nake cewa? Future price movement na wani coin. Kun gane me nake cewa ai? So sai na gaba kuma, wato shine bot trading. Bot trading, menene bot trading? Shi bot trading is as good as irin kai misali yanzu baka iya trading ba, za ka iya zuwa akwai da kira bot trading. Za ka samu robot ko kuma irin wani kamar AI haka, irin robot wanda zai riƙa ma shiga, ya riƙa ma buy, yana ma sell. Shi zai analyzing based on algorithm da aka bashi, zai analyzing market, ya yi ma buy ko kuma ya ma sell. Za ka iya yin bot trading a spot trading, za ka iya a futures trading, za ka iya a margin trading. Gabaki ɗaya ana iya amfani da bot trading a wannan. Sai trading kuma na gaba shine wato copy trading. Shi copy trading shi ma is as good as bot trading ne. Kawai za ka yi connecting wato account naka da wanda ya iya trading, sai ka riƙa copying trade nashi kawai. Wannan shine wato copy trading. In mun fahimci wannan yanzu, with this na san cewa mun san bambanci tsakanin wato crypto trading da kuma crypto transaction. Ina fatan mun fahimci wannan, crypto trading da kuma crypto transaction. Amma bari mu duba small description da na yanzu based on this. Yanzu ga small description da na yi, wato a image da na yi creating. So yanzu based on this, me kuke gani? Menene crypto wato trading? Sai na ce is the act of buying and selling cryptocurrencies to make profit. Yanzu mun san wannan, summary ne nake muku kenan, summary kenan, buying and selling of cryptocurrencies to make profit. Kuma na ce muku akwai cryptocurrencies da yawa irin su Bitcoin. Kai za ka samu cryptocurrency bila adadin, kawai kai sai dai ka zaɓi wanda kake so ka yi trading. Kun gane ai. Sai abu na gaba kuma, menene reason da yasa ya kamata ka koya trading? Wannan shine high profit, za ka yi making profit, akwai opportunity sosai a harkan trading. Kun gane ai. Kuma decentralized market ne, ba wani a ce wai a banki ke controlling nashi ko makamancin haka. Duk da cewa akwai wanda za su iya moving market ɗin, wanda ake kira irin su big banks, irin su hedge funds ko makamancin, duk za su iya moving abin nan trading. Kun fahimci me nake cewa ai. Sai kuma crypto trading 247 ne, 247, 247 every day, Saturday, Sunday, Monday, a'a, in ma akwai wani banda Monday ma, duk cryptocurrency trading zaka iya. So kaga ba irin a ce a wai sai ka je wurin aiki, wai Mondays to Fridays ba ruwanka da ba Monday, Saturday da Sunday is weekend ko makamancin haka. Shi crypto trading 247 ne, every single day ne zaka iya trading. So baka da kai ne zaka zaɓan ma kanka lokacin da zaka yi trading Domin kai making profit. Kun fahimci me nake cewa ai? Kai zaka zaɓan ma kanka lokacin da zaka yi da abin nan a trading domin kai making profit. Sai na ce zaka iya yin buying. Na ce Ali buys Bitcoin. Okay, na yi mistake. Ali buys Bitcoin at a lower price and sells it at a higher price. Kun gane ai? Yanzu wannan spot trading example ne na kawo. Ka sayi Bitcoin, misali lokacin Bitcoin, one Bitcoin is equal to, let's say, 10 naira misali. In ka siya one Bitcoin lokacin yana 10 naira, in kana spot trading kenan fa, harkan spot nake muku magana. One Bitcoin yana 10 naira misali lokacin da ka siya. Idan ya tashi daga 10 naira ya koma 1000 naira, 1000 naira, kuma a kaddara kai ka siya Bitcoin ɗin guda biyu, ka yi amfani da 20 naira ka siya Bitcoin. Kun gane ai? Ka yi amfani da 20 naira ka siya Bitcoin, that means kana da 2 bitcoins ko? Kuma muka ce 1 Bitcoin equal to, let's say, 10 naira for now. 1 Bitcoin equals to 10 naira, kuma ka sayi Bitcoin guda biyu, ka kashe 20 naira ka sayi Bitcoin. To yanzu da Bitcoin, 1 Bitcoin zai koma 1000 naira, nawa kuɗin ka zai kama? Abin da yasa nake so ku san cewa crypto ana samun kuɗi kenan. Nawa kuɗin ka zai kama? Daga 20 naira kuɗin ka zai koma 2000 naira. Kun gane ai? So spot trading kenan. Daga 20 naira da kai amfani da kuɗin ka ya koma 2000 naira. So ka kaddara misali 100,000 kai amfani da, sai ka siya wannan. In kuɗin ka ya koma, nawa zaka koma? Miliyon nawa zaka kwasa? Kun fahimci me nake cewa ai? Sai menene na gaba? Sai gashi nan, Bob sells Ethereum when he predicts the price. So wannan muna magana kan margin ko futures kenan. Kai predicting price cewa price zai tashi, price zai sauka, sai kai sell. Kun gane ai? Idan kai sell yanzu, in ya sauka zuwa inda kace, za ka yi making profit. Kamin ma ya kai wurin, ka san nawa za ka yi making idan ya kai wurin da kai predicting cewa zai kai. Kun gane ai? So shi kuma bot trading shine misali yanzu za ka iya connecting robot da either abin nan naka spot ko kuma futures trading naka, robot ɗin ya riƙa ma trading. In yayi analyzing cewa market zai tashi ne, zai ma buy. In yayi analyzing zai sauka ne, zai ma sell. Kai kawai ka riƙa zuwa kana duba profit naka ne. Amma abin da yasa bana recommending bot trading shine in kai trading da kanka zaka samu experience. Kun gane ai? Banda experience kuma zaka samu profit fiye da yanda bot zai samu ma, saboda shi robot kawai algorithm nashi zai bi, yanda aka ce yayi kawai zai yi. Ko da ya ga wani mistake a abun nan, kuma ga yanda aka ce yayi, ba ruwan shi da mistake ɗin, kawai shi zai yi. Amma in kai kake trading, ka koyi trading ɗin da kanka, kake trading ɗin, zaka ga cewa irin in ka ga wani mistake da ce baya kamata kai, sai ka ga, kai, wannan candlestick ɗin fa gashi ya buɗe, kuma wannan na indicating cewa market ɗin zai reversing, zai dawo ƙasa. Kaga ba za ka yi buy ba, kuma za ka yi sell ne. Amma bot ɗin, inda ba koya mai cewa in ya ga candlestick kaza ya kada ya yi buy ba, ko da ya ga wannan candlestick ɗin zai yi ma buy still, kaga sai dai kai losing kuɗinka. Kun fahimci me nake cewa ai? So a taƙaice kenan game da crypto trading. Ina fatan mun fahimta. So wannan shine. So in Allah ya yarda, a next video za mu yi takaitaccen bayani me yasa ya kamata ka koya wato cryptocurrency. Zan gaya muku reasons da yasa na ce ku koya cryptocurrency, reason da ya kamata a ce kai ka tsaya ka koya, ba wai ka je kana copying signal ko kuma a'a ka je ka ba da bot, ka ba ma bot ya tura ma ya riƙa ma buy and sell, ko kuma a'a ka tsaya kawai kana kallon a wane kaza crypto trader ne yana samun kuɗi, kai kana nan dum kawai zaune wuri ɗaya. Me yasa na ce ku koya crypto? So mu je zuwa ga next video.